Fadar Shugaban Najeriya ta musanta zargin yin sauyi a cikin dokokin haraji cikin asiri. Ɓangarorin PDP da ke rikici sun yi watsi da sulhu duk da shiga tsakani da INEC ta yi. ICPC ta gayyaci Dangote a shirye-shiryen fara binciken tsohon shugaban NMDPRA. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Jamil Ibrahim. Fadar Shugaban Najeriya ta ce babu wani abu da aka sauya a ɓoye a cikin dokokin harajin da ke shirin fara aiki, tana mai cewa dukkan tsarin doka da aikin majalisa an bi su yadda ya kamata. Wannan na zuwa ne bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a 2023 Peter Obi da wasu ƙungiyoyin farar hula sun nemi a dakatar da aiwatar da dokokin. Sabbin dokokin, waɗanda Shugaba Bola Tinubu ya rattabawa hannu, za su fara aiki daga 1 ga Janairu na 2026. Sai dai cece-kuce ya ɓarke bayan ɗan majalisar wakilai Abdulsamad Dasuki daga Sokoto ya zargi cewa dokokin da aka fitar a jarida ba su yi daidai da waɗanda majalisa ta amince da su ba. Da yake zantawa da jaridar Punch, hadimin Tinubu kan yaɗa labarai Temitope Ajayi ya ce babu hujjar da za a ce an yi wannan mugu-mugu a cikin dokar. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Legas ta cafke wata matar aure mai shekaru 26 tare da wani mutum mai shekaru 30 bisa zargin yin garkuwa da kanta da neman kuɗin fansa miliyan 2.5 daga hannun mijinta. Mai magana da yawun rundunar, DSP Abimbola Adebisi, ta tabbatar da cafke mutanen a wata sanarwa da ta fitar a Legas, inda ta ce rundunar ta samu kiran gaggawa a 24 ga watan Nuwamba daga wajen mijin matar, inda ya ce an sace matarsa. Ta ce an sanar da 'yan sanda cewa masu garkuwar sun fara neman kuɗin fansa naira miliyan 10, daga bisani suka rage zuwa naira miliyan 3, kuma har bayan an biya naira miliyan 2.5 ba a saki matar ba, lamarin da ya sa rundunar ta tura jami'anta don bincike, inda a nan ne suka gano abin da ake zargi a kanta. Ɓangarorin jam'iyyar PDP biyu da ke samun goyon bayan gwamnan jihar Oyo, Seyi Makinde, da ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike na ci gaba da jan zare duk da shiga tsakani da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta yi. INEC ta gayyaci ɓangarorin biyu zuwa hedkwatarta Abuja, inda shugabannin ɓangaren Tanimu Turaki da na Abdulrahman Mohammed suka halarci taron. Shugaban INEC, Farfesa Joash Amupitan, ya ce sun ɗauki matakin ne sakamakon wasiƙu masu karo da juna da hukumar ke karɓa daga PDP, musamman gabanin zaɓukan ƙananan hukumomin Abuja da kuma na gwamnonin Ekiti da Osun da ke tafe. Sai dai a ɓangaren da ke ƙarƙashin Makinde ya ce ba zai ja da baya ba, yana mai cewa zai ci gaba da aiwatar da ayyukan jam'iyyar har sai kotu ta yanke hukunci. Kakakin jam'iyyar na ɓangaren Makinde, Ini Ememobong, ya bayyana cewa sakamakon taron shi ne a jira hukuncin kotun ɗaukaka ƙara kan rikicin shugabancin PDP. 'Yan bindiga sun kai hari ƙauyen Fananawa da ke ƙaramar hukumar Bukkuyum a jihar Zamfara a daren Asabar, inda suka halaka mutum ɗaya tare da sace wasu mutane. Wani mazaunin yankin, Malam Sani, ya ce maharan sun shigo ƙauyen da dare suka ci gaba da ta'asar har zuwa wayewar gari. Ya kuma bayyana cewa an halaka mutum ɗaya tare da sace mutane bakwai, sannan an harbi wani mutum da ke jinya a asibitin koyarwa na Sokoto. Sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar, DSP Yazid Abubakar, wanda ya tabbatar da harin, ya ce adadin waɗanda aka sace biyar ne kuma an ƙaddamar da aikin ceto su. Hukumar ICPC ta gayyaci hamshaƙin attajiri Aliko Dangote domin ƙarin bayani kan ƙorafi da ya shigar game da tsohon Darakta Janar na hukumar NMDPRA, Alhaji Faruk Ahmad. Jaridar The Nation ta rawaito cewa Dangote zai bayyana gobe ko kuma ya tura lauyansa Ogwu Onoja, yayin da ake shirin fara bincike a hukumance. Rahotanni sun nuna cewa ICPC ta kafa kwamitin ƙwararru masu bincike tare da buƙatar Dangote ya gabatar da dukkan hujjoji da ke goyon bayan zargin da ya yi, ciki har da almubazzaranci da kashe kuɗaɗe masu yawa wajen ɗaukar nauyin karatun 'ya'yan Faruk a ƙasashen waje. Duk da murabus ɗin da Ahmad Faruk ya yi, ICPC ta jaddada cewa binciken zai ci gaba har sai an kammala. A nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu.
Fadar Shugaban Najeriya ta musanta zargin canza dokokin haraji da za su fara aiki daga 1 ga watan Janairu. Ɓangarorin PDP da ke rikici sun yi watsi da sulhu duk da shiga tsakani da INEC ta yi. ICPC ta gayyaci Dangote a shirye-shiryen fara binciken tsohon shugaban NMDPRA. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni Muhammad Jamil Ibrahim nake ce muku kasance lafiya.